Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro, barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. Ya muka ji da hidimomi, ya ruwa, ya ibada? Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Muna nan a cikin wannan littafi namu mai albarka, wato Ruwan Jira. Ina faɗin haka na juya na fice. Ya biyo da sauri ya ce, "Ki tsaya Zuhura, na kai ki gida, baki da ƙarfi fa." Ko sauraron sa ban yi ba, na fice daga gidan, na hau sahu ya ƙarasa da ni gida. Ina zuwa na tarar da su sun yi dako dako, suna ganin na suka ga kaina, kowa na yi min kallo bai bi. Umma ta ce, "Zuhura, ina cikinki?" Ban ba ta amsa ba, sai zama da na yi ina haki. Ta sake nufo ni daidai lokacin Yayin Nur ya shigo ɗauke da jariri ɗan watanni 7. Duk sai suka yi kan shi, ya ƙaraso ya miƙa wa baba yaron, ya ce, "Ta kai min shi baba, ban san me take nufi ba." Kallo na baba ya yi, ya nufo ni da yaron. Na tashi da sauri na yi baya lu, jini na ɗiba na zan faɗi. Umma ta yi saurin tare ni tana sallallami, "Wallahi baba, bani da wata alfarma da zan iya yi wa yaron nan da ubansa. Idan ya ga dama ya mayar da shi inda ya fito da shi. Ni kan mun rabu har abada. Idan ya rayu na bar masa duniya da lahira, idan bai rayu ba kuma dama haka ne nake." Wata fusga baba ya yi min, ya kwaɗa mara ya ce, "Ubanki ya ci uwatar mahaukaciya, mahaukaciya zamani dan uwarki, kanki aka fara mutuwa aure da zaki je da ƙarfin tsiya ki raba yaro da ma'ajiyarsa sannan ki kai mashi shi. To uban me kike so ya yi mashi tun da ke ma uwa kin kasa?" Maimakon wannan rusuna sai ma na ƙara hawa na shiga ɗaki na kullo bugun duniya, magiyar duniya na ki buɗewa. Yaron sai numfarfashi yake, duk suka ruɗe. Ba ma yayin Nur da yake kuka kashi ɓurai yana kiran sunana yana cewa, "Zai mutu Zuhura, ki taimaki rayuwar ɗanki, baki da tabbacin sake samun wani a nan gaba. Kada ki yi abin da zai yi nadama mara amfani a gaba. Zuhura, kada ki bari rayuwar yaron nan ta salwanta. Ki taimake ni, ko ɗumin jikinki ya ji zai samu sassauci." In kina jin asalin kunne uwar shegu, to shi na yi musu. Duk wanda ya isa ya faɗa ya faɗa. Ni kaina a ranar ban san ina imani na ya tafi ba. Shiru ta ratsa na wani lokaci, ashe duk akan yaron suka. Can na ji Yayanur ya rushe kuka ya ce, "Burinta ya cika, ta kashe min ɗana a karo na biyu, ta zubar min da cikin wata 4, ta kashe min cikakken ɗan ɗan watanni 7. Allah ka fi kowa sanin komai, kai ne mai sakayya, Allah ka saka min. Ya mutu baba, ya mutu, shi kenan na rasa shi, shi ma bani ga tsuntsu bani ga tarko, na rasa mata, na rasa ɗana, wayyo rayuwata, Allah ka yi min sakayya." Shiru na ji sun kuma yi, sai shekar kukan Yayanur lokaci zuwa lokaci. Daga baya na ji baba yana cewa, "Bai mutu ba Nura, a kai shi asibiti su sa shi a kwalba, idan aka yi sa'a zai rayu." Daga haka na ji gidan ya yi tsit, hakan ya bani damar buɗe ƙofa na fito. Kamar dama Umma jira na take, ta cafko ni da ƙarfi ta haɗa kaina da bango, jini ya ɓalle. Hakan bai sa ta ƙyale ba, ta ci gaba da duka na kamar Allah ya aiko ta. Da ƙyar baba uwa da yayi suka ƙwace ni. Ta dube ta ce, "Tur da baƙar zuciya irin taki Zuhura, ke kam kin shiga uku, mugun halinki da aƙidar ki ta rashin yafiya, ashe tana nan baki bar ta ba. Yanzu ma ɗan cikin ki yayi miki da zaki ɗauki fushi ubanki ki sauke a kan shi. Kin je kin yi ƙoƙarin kashe shi ta ƙarfi, Allah bai ga damar ya kashe shi ba, shine kika saɓi wata hanyar. To wallahi in dai kina son mu shirya da ke, ki bi Nura asibiti karɓi ɗanki, ki raini abinki. Idan ba haka ba kuwa to ke ma ki sake uwa, ni kam na yafe ki." Jikina ya yi sanyi amma zuciyata ta kasa rusuna. Ina kuka ina maƙale jikin baba wani ce, "Wallahi Umma, ban son Nuruddin da duk abin da ya shafe shi, ba na fatan wani abu nashi ya raɓe ni, balle ya ringa jin yana da wata alaƙa da ni. Dama ɗansa ne kuma na bashi abin shi, ni kam na yafe masa shi har abada, bana buƙata." Mazga Ummu ta sake kawo min babu uwa ta riƙe hannunta ta ce, "Ya isa haka Sa'adatu, ki daina dukan Zuhura. An yi mata abin da ya kamata ta nuna fushinta, kuma ba ita ba ko ni ba zan riƙa mashi ɗansa ba. Ni da na haife shi kenan, ya je ya kai wa wacce ya zaɓi rayuwa da ita ta riƙa mashi." Duk yadda Umma ta so fahimtar da babu uwa, abin ya fuskanta. Nan Umma ta yi rantsuwa akan ba zan zaunanta a gida ba muddin ban karɓi ɗana ba. Inda take babu uwa ta shiga ɗaki ta ɗauko akwatunta ta ja ni muka fita. Baiwar Allah mai son zumunci. Ashe tun ranar da baba ya je ya faɗa Alhaji Sadiku abin da ya faru, baba uwa ta biyo baba. Ranar Alhaji Sadiku ya sake ta ita ma.
Wani ƙaramin gida muka nufa, asalin gidan na Yaya Nura ne ya gina shi tun ina shekara 7, yake ce min gidanki ne, a nan za mu zauna kafin Allah ya bani ikon gina miki babba. Ashe a nan ta dawo da zama. Muna shiga ta buɗe min ɗaki guda na shiga, komai an zuba mata har da AC. Na san duk aikin Yaya Nur ne. Ni kam ɗakin da ta bani har da TV da katifa ƙatuwa, ko leda ba a cire ba. Kallonta kallo na ta yi ta ce, "Kwanta, bari na dafa ruwa na gasa miki jikinki." Yani na taɓa ganin wannan zalunci da a dake ka a hana ka kuka. Allah dai ya saka miki, wallahi iyayenki ba su son gaskiya. Duk mutumin ƙwarai ai ya san an zalunce ki, yarinya ƙarama da ke ya mayar da ke bazawara. Tana faɗa tana komai, ta kunna gawayi ta ɗora ƙatuwar tukunya aluminium ta cika ta da ruwa. Har bacci ya fara ɗauka ta, ta shigo ta tashe ni, muka shiga ban ɗaki tana min wanka ina kuka, sai ma da ta zuba sabon ruwan zafi ta sa ni na shiga ciki. Wayyo, nan ne na gane bani da wayo. Ashe gurin tsami yayi. Na ci kuka na, Baba Uwa na danna ni tana min sannu. Bayan ta gama gasa ni muka koma ciki, ta yaga tsumma mai kauri ta na yi amfani da shi, ta haɗa min shayi mai kauri, ta zauna ta rinƙa bani ina sha da ƙyar. Ina gama sha kuwa na dawo da shi. Wai ashe yunwa ta shige ni da ta ƙara ni, na koma na kwanta da zazzaɓi mai zafi a jikina. Fita Babu Uwa ta yi ta kulle gidan, ba ta daɗe sosai ba ta dawo ta siyo min duk wani abu da ta san mai jego za ta buƙata. Tana ta yi min sannu ina kaɗanta kai. Dare ina kwance naɗe da bargo na ji muryar yayan, gabana ya faɗi, amma sai na dake ya shigo har falon. Yana shirin shigowa ɗakin Babu Uwa ta fita ta ce, "Ya aka yi?" Zama ya ce mata, "Na ajiye aiki na na Mali, zan tafi ƙaro karatu Misira uwa. Don Allah ki shiga maganar nan su bani matata in tafi da sauran. Dama akwai malaman da suka ce saki uku cikin kalma ɗaya za a iya barin shi a guda ɗaya." Bata katse shi ba sai da ya gama. Ta dube shi ta ce, "Dama taƙamarka kenan shi yasa ka yi saki uku, to ba za a bar shi ɗayan ba." Ina jin shi yana ta yi mata magiya, amma ta yi biris da shi. Ƙarshe ma ta tashi ta shigo ɗaki ta mai da ƙofa ta rufe. Dole haka ya Nura ya tafi. Jiki babu ƙwari, tun daga wannan ranar ban ƙara jin labarin yaron ba, ban san ya aka yi da shi ba. Haka na wanzu a gidan Baba Uwa ba tare da Yaya Nur ya san inda nake ba. Zai zo gidan na ji yana ta yi mata magiya yana kuka da idanunsa, duk wata kafa ta ganina an kulle masa, kasancewar shi ba shi da wani mai jin tausayin shi a rayuwarsa. Nan da yake sa ran jin dai jin ƙai an kasa jin ƙansa. Can kuma gidansu Alhaji Sadiku ya matsa mashi lamba, cikin biyu sai ya zaɓi ɗaya ya yi aure, ko dai Uzaira 'yar babar Hamanu ko kuma Zaliha 'yar abokin Alhaji Sadiku. Shi kuma zuwa lokacin zuciyarsa ta fara rauni wajen ɓoye abun da ke cinta. Allah sarki Yaya Nur, har susu cewa a wannan karon yana tafe yana sambatu. Idan magana aka yi mashi da sunana zai amsa, kowa sunansa Zuhura. A wannan karon zuwa lokacin nima kuma sai Allah ya jarabce ni da tausayin shi. Lokacin da na yi 40 na fara dawowa hayyacina, kewar yaya da nadamar abin da na aikata ta fara nukurkusa ta. Zuciyata kullum cikin damuwa nake, ina jin yanzu da a ce ban yi sanadin salwantar rayuwar ɗana ba, da ko arzikin shi zan ci. Nake ganin yaya sai hawaye ya zubo min, nakan yi ni ina kuka. Ranar wata Asabar tun safe Baba Uwa ta yi asubancin tafiya Rano saboda wata rasuwa da muka tashi da ita. Na so na bi ta, ta ce na yi zamana ban gama yin ƙwari ba. Sannan kowa fushi yake yi da ni saboda labarin abin da na aikata ya fantsama duniya, ba ma iya bakin dangi ba. Hakan yasa ta ce na bari komai ya ƙara lafawa. Ina kwance a ɗaki ina bacci, ashe na manta ban kulle gidan ba. Daidai lokacin yaya ya zo unguwar, mamaki ya cika shi ganin gidan a buɗe. Ya shigo gidan yana dube-dube ko ina, bai ga kowa ba. Hakan ya sa shi shiga falo, ganin inda aka yi break ya sa shi sanin lallai da mutum a gidan. A hankali ya buɗe ɗakin ya leƙa, ya hange ni kwance kudindine da bargo. Mamaki ya cika shi, a ran shi yana tambayar kanshi, to waye a gidan? Dama Babu Uwa ba ita ɗaya ba ce. Matsa hawa ya yi jikin gadon yana ƙare min kallo kafin ya sa hannu a hankali ya janye bargon, sai ya zuba min ido cike da farin ciki, ya zauna kusa da ni wanda ƙamshin turarensa ya sabbaba min tashi. Muka yi ido biyu, na miƙe zaune da sauri tare da ja baya. Na yayi mo blanket na rufe jikina, kasancewar rigar bacci ne kawai a jikina. Wata ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi, ya matso jikina sosai ya kafe ni da idanu.
Da suke narkar da ni. Yana ta matsa ta ina janyewa har muka je ƙarshen bango. Ya janye blanket ɗin da ƙarfi, na yi saurin dunƙulewa waje ɗaya, jikina sai rawa yake yi. Na yi tunanin rufe ni zai yi da duka, amma saɓanin haka sai na ji saukar ruwan hawayensa a kafaɗata. Na ɗago da sauri, ni ma hawaye ne daban shirya fitar su ba suka zubo min. Kawai ban yi aune ba, sai ji na yi a jikinsa ya sanya duka ƙarfinsa ya matsa ni, yana sunsunar wuyana. Cikin rikitar yanayi ya ce, "Matata, ina son ki, don Allah kada ki yarda su raba mu. Dauriyata ta ƙare akan ki, zan iya yin komai, na san kina so na ke ma." Ashe duk zancen nan baka nake yi, ƙarya nake wa kaina da nake cewa ban son Yaya Nur. Yanzu ne na fara son sa. Subi sai na shige jikinsa na rushe da kuka mai ƙarfi, ina lalubar kansa da hannuna. Na ɗora hannuna a tsakiyar kansa ina shafa bayansa, na ce, "Yaya, haka ka shekara sama da 10 kana ji a kaina? Ashe haka so yake, Yaya Nur? Me na yi maka ka yanke min wannan hukuncin? Me yasa ka zaɓi yanke min hanzari ta hanyar datsa igiyoyin aure na da kai? Me yasa, Yaya Nur? Me yasa ka zaɓi fifita bare ka sake ni sakin wulaƙanci akan ta? Ka cutar da ni yaya, tursasa zuciyata ta koyi son ka da ƙaunar ka, sannan ka yi watsi da ni. Yanzu ya kake so na yi kenan in na kama a rayuwata ta gaba? Ina ɗana yaya? Ka bani ɗana don Allah." Ban sanya aka yi ba sai ji na yi a ƙasan yaya ya haɗa bakina da nashi yana yi masa wani fitinanniyar tsotsa wadda ta sanya numfashi na ɗaukewa. Na ƙasa hassala komai na dage ƙoƙarin hana shi har ya dire bakin shi a tsakiyar ƙirji na, ya ja wani numfashi tare da buɗe idonsa a kaina. Idona a lumshe suke suna zubar da hawaye, amma ina ji a jikina ni yaya yake kallo. Na yunƙura da niyyar miƙewa sai ya sake min nauyin shi tare da sanya hannun shi biyu ya damƙi nonona da suke a cike tantsam da ruwa. Muka saki numfashi a tare. Tuni na manta da maganar sakin da ke tsakanina da shi, kamar yadda na manta. Na tura mashi kan nonon a bakin shi, ya cafka da sauri yana sha da salon shi mai haukata tunani, yana wani irin nishi mai shiga jiki da ratsa kwanya. Ni kuma ina jin zafin yadda yake zuƙar nono na yana hariyar yawu, amma na kasa hana shi, sai ma dafa kan shi da na yi. Wasa ya fara nisa sai ga harshen yaya a na yana lasarsa da sauri na yana karkaɗa hannun shi. Ina janyo a hankali saboda zafi nake ji, ban san nasa meye ne ba. Kuma yanzu na fara dawowa hayyacina, na fahimci ɓarnar da muke shirin aikatawa. Na fara ƙoƙarin hana afkuwar wani abu, amma na makara domin yallaɓai na ya kai geji. Sai nishi yake yana lalubar haƙna yana hayewa yana cewa, "Ina son ki Zuhura, wallahi tallahi babu abin da ya isa ya raba ni da ke. Har yanzu ke matata ce, ba zan iya rayuwar farin ciki babu ke ba. Oh Zuhura, ki bani dama mu yi rayuwar da ta fi ta baya daɗi." Da wannan kalaman ya yaudare ni muka aikata abin da har gobe nake kuka a kansa. Bayan komai ya lafa na ci gaba da kuka na, ina jin takaicin biye masa da na yi, shi kuma yana ta rarrashi da kalaman shi da har gobe suke tsinkan min lakkar jiki. Da haka ya ja ni muka yi wanka tare, sai gashi na ware ni ce har da taya shi wanka na manta da abin da yake cin zuciyata. Su tun daga wannan lokacin muke raina wa iyayenmu hankali, suna can shanye da baki akan cewa Nura bai san inda Zuhura take ba. Nan kuwa koyaushe muna tare. Da kaina na bawa yayi damar ya je ya faɗa baba cewa akwai sauran aure tsakaninmu. Muka tafi wani malami ya ba mu wata fatawa mai rauni cewar idan an yi duba da wani ƙauli mai rauni za mu iya komawa tunda muna son juna, kuma a cikin kalma ɗaya aka yi saki uku. Muka yi ta murna, duk ya san komai, amma da ke a yanayi ne na neman mafita, hujja yake nema komai ƙanƙanta ta, sai ya ɗauki ƙafa da raunanan hujjojin shi ya nufi Rano, saboda zuwa lokacin baba ko sauraron shi baya yi, ya je ya samu dagaci da maganar baba. Muminu ya yi shiru yana nazari. Ganin za mu shigar da shi cikin ɗimuwa ya sa shi nemo limamin masallacin garinmu da wasu manyan malamai, ya yi musu bayani abin da ya zo masa da shi. Take malam liman ya cancelling na wannan tawili da cewa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu irin wannan cikurkuɗar har ta kai ga cewa an yi wa muminai na wancan zamanin sassauci game da hukuncin saki uku cikin kalma ɗaya.
Ɗaya aka ce idan mutum ya saki matar shi cikin halin fitar hayyaci, ma damar ba wani abu gusar da hayyacin ya sha ba, to bata saku ba. Idan kuma tsautsayi ya gifta ya yi saki uku cikin kalma ɗaya, to barin shi a ɗaya shine yafi dacewa. Idan dama ya yi ɗaya a baya, ɗaya ya zo biyu haɗe, to za a ɗauki saki ɗayan baya, a ɗauko ɗaya a wanda ya yi yanzu, a mayar da shi biyu. Idan suna so su koma aurensu, to igiya ɗaya. Idan sai kayan ɗaya, idan ya sake yin ɗaya, to shine aure ya mutu. Dakata malamin ya yi, yayin Nur ya cika da farin ciki. Can kuma malamin ya ce, amma lokacin kalifancin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wato bayan wafatin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai sake-sake ya yawaita, sake-sake ya yawaita, saki uku da kalma ɗaya ya zama ya cika gari. Sannan mutum sai ya je ya saki matar shi, idan an koma gefe ya ce ai baya cikin hayyacinsa. Wani dalili ya sa aka zauna mitin na gaggawa, kalifofi da sauran 'yan majalisar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka canza wannan hukuncin ta hanyar amfani da ayoyi da manyan hadisai da suka sauka bayan zartar da wannan sassauci, wanda ya zamana cewa in dai tsautsayi ya sa ka saki matarka saki uku da kalma ɗaya a kowane irin yanayi, kuma komai son da kake mata, to ta haramta gare ka har sai ta yi aure, wani namijin ya kusance ta, tsautsayi ya gifta ya saka, sannan za ta halatta gare ka. Wannan shine abin da muka sani game da wannan jumurɗai. Allahu wa rasuluhu a'alam. Tashin hankali kenan. Tun da yaya sun koyar da kanshi, babu abin da jikin shi yake yi sai rawa. Da ƙyar ya iya ɗago idonsa da ya kaɗa ya yi jajir, ya ce, yanzu ba ku da wani taimakon da za ku yi mana? Wallahi muna son junan, ba za mu iya jurewa wannan yankan ƙaunar da ƙaddara ba. Haushi ne ya cika Babar Hamanu, ya yi dariyar mu ta ce, to yanzu da kuncin Allah kake jayayya ko mai Nura? Yau dai na ƙarshen soyayya, banda masifa mai Zuhura ta fi sauran mata. Ka ƙwallafa ranka akan ta tun tana tsumman goyo. An baka ƙanwarka Uzaira ka ce a'a, an baka Zaliya ka ce a'a. To yanzu ai dole ta sa ka je ka nemo a duniya ka aura. Ita ma kuma dole ta sa ta auri wani, abin da kake wa ya zama halalin wani. Muga ta ƙaryar su. Duk da yaya a lokacin baya cikin nutsuwar fahimtar kowace kalma, amma kalman Baba Rahamanu sun yi mashi ciwo. Da yake bashi da lokacinsa, sai ya miƙe ya shiga mota ya nufo Kano. Ikon Allah ne kawai ya kawo shi Kano. Ya tsaya a Baiko Hotel, ya kira ni lokacin na fita kuwa na je kitso da lalle, ce na zo na same shi a Baiko. Yanda na ji muryar shi yasa jikina ya sanyi. Anya yin kitso na tafi, ban yi lalle ba. Na hau sahu ya sauke na shiga ciki. Ashe tsautsayi ya gifta, ya Lawan ya zo wucewa a napep ɗin shi ya ganni. Ina shiga na faɗi nambar ɗakin, aka nuna min hanya na nufa. Na ƙwanƙwasa, ya bani izinin shiga. Na iske shi kwance rigingine, ko takalmi bai cire ba. Jikina ya ƙara sanyi, na zauna kusa da shi na ce, yaya, babu nasara ko? Miƙewa ya da kwanciyar da ya yi ya ce, babu Zuhura, na rasa ya zan yi da rayuwata. Ina son tursasa zuciyata haƙura da ke, na kasa. Ya zan yi Zuhura? Ki faɗa min ya zan yi. Ya faɗa yana jijjiga ni. Na shiga jikinsa na fashe da kuka. Cikin kwana ce, duk kai ka ja mana Nuruddin. Ya za mu yi? Haƙuri kawai shine ya fi mana tun da haka ka zaɓa mana. Zuba mata ido yayi yana furzar da iska mai zafi ya ce, ba zan iya ba Zuhura. Abu ɗaya za mu yi, duk da ina kishin ki, amma babu yanda za mu yi, haka ƙaddara ta zaɓa mana. Zan kawo miki miji ki yi aure. Bai ƙarasa magana ba saboda bugun ƙofar da muka ji ana yi na tashin hankali. Na miƙe da sauri, shi ma ya miƙe tare da furta wage. A zafi muka ji muryar Baba ya ce wash. Masu karatu, masu sauraro, masu ji, ku yi man afuwa. Za mu ci gaba insha Allahu a lokaci na gaba. Ta kuɗin nan da ya ce a Sufiya mai barar addu'a da neman Allah ya cika mana muradinmu na alkhairi. Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira, albarka Annabi Muhammadu.